Mai yau da gobe kai ne kai yo annabi na, duk mai san annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Allah mai yau da gobe kai ne kai yo annabi na, duk mai son annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Ya Allah, gashi yau ma na dawo da burin kama, basiran nan za ka daɗa mun Allah agon kama, da abin da zan yi roƙon Allah na yake yi ma, kai mun abin da zan tabbatar manzon Allah ma.
Duk mai son annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Allah, salatin nan na saba roƙa agun kama, ka daɗawa manzon Allah wanda baya kama, baya kama da kowa, shine dai sayyidul umma. A cikin salatin asadana na Fadima.
Duk mai son annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Sayyidi Umar ya so manzon Allah mai maka, Sayyidi Usman ya so manzon Allah mai maka, Sayyidi Alma ya so manzon Allah mai maka, Sayyidi Sadiku ya so manzon Allah mai maka.
Allah mai yau da gobe kai ne kai yo annabi na, duk mai son annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Malamai, ku fito ku faɗa mana girman dai annabi. Malamai, ku fito ku faɗa mana darajar annabi. Malamai, ku fito ku faɗa mana isar dai annabi. Malamai, ku fito ku faɗa mana tausayin annabi. Malamai, ku fito ku faɗa mana ƙarfin dai annabi. Malamai, ku fito ku faɗa mana kyautar dai annabi. Malamai, ku fito ku faɗa mana tausayin annabi. Malamai, ku fito ku faɗa mana koman dai annabi.
Duk mai son annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Yanzu zan ɗau hanya ta zuwa gundai annabi. Wasu suna ja da shugabanmu dai annabi. Allah baya ƙyale wanda ya taɓa annabi. An yi shiru an ƙyale haƙin dai annabi.
Duk mai son annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
In ka tsaya nan gurin, annabin ne guda ɗaya. In ka je can ma dai annabin ne guda ɗaya. In ka je dajin ma annabi ne guda ɗaya. In ka je birnin ma annabi ne guda ɗaya. A duniyar ma annabin ne da guda ɗaya. A lahirar ma annabin ne da guda ɗaya. A ko'ina ma annabin ne da guda ɗaya. A cikin aljanin ma annabin ne guda ɗaya. A gun mala'ikun ma annabin ne guda ɗaya. A cikin ‘yan adam annabin ne da guda ɗaya. A cikin annabawan annabin ne guda ɗaya. A gun malaman ma annabin ne guda ɗaya. A gun shehun nan ma annabin ne guda ɗaya. A gun sahabbai annabin ne da guda ɗaya. Shine annabin da ba a yi wa dai kishiya.
Allah mai yau da gobe kai ne kai yo annabi na, duk mai son annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Ga wani yabo da zan yi wa annabi ɗaya, sun san manzon mu shine annabi guda ɗaya. Sun shiga uku lahira har da dai duniya, sun san Allah ne ya bashi komai gaba ɗaya. Na san manzon mu shine annabi guda ɗaya, har ya ce mu bi Allah ma shine guda ɗaya, har ya ce mu so Allah ma shine guda ɗaya. Ban gane wannan ba, kaina ya kulle gaba ɗaya. Allah ya ce mu bi annabi shine guda ɗaya. Annabi ya ce mu bi Allah shine guda ɗaya. A haka kake ja da shi kuma gaba ɗaya. Annabin da ya tsamo ka a cikin hawiya, wanda ya ma wannan da shi kake ja a duniya. So nake ‘yan adam su gane manzo shine ɗaya. Annabin nake nufi shine annabi gaba ɗaya.
Duk mai son annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Annabi ya ma komai, ka biyo ni dan uwa, domin shi ne aka yi kowa da komai ma dan uwa, domin shi ne aka yi sama da ƙasa ma dan uwa, domin shi ne aka yi daji da dabbobi dan uwa, domin shi ne aka yi birni da ‘yan adam dan uwa, domin shi ne aka yi ruwa da abinci dan uwa, domin shi ne aka yi iska da daɗi ma dan uwa, domin shi ne aka yi zafi da sanyi ma dan uwa, domin shi ne aka yi lafiya da komai dan uwa.
Duk mai San annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Aka ma kafar da kake tafiya ɗan uwa, aka ma hannun da kake shan ruwa makuwa, aka ma kunne da kake jin maganar kuwa, aka ma hancin da kake fita da cutuwa, aka ma idan da kake ganin kowa kuwa, aka ma bakin da kake yin magana kuwa, aka ma suturar da kake sawa ma ɗan uwa, aka ma lafiyar da kake jin kanka ɗan uwa, aka ma 'ya'yan da kake jin daɗi ma kuwa, aka ma komai da kake nishaɗi ɗan uwa.
Allah mai yau da gobe kai ne kai yo annabi na, duk mai san annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Mai irin girman nan a yau kake ja da shi, mai irin matsayin nan a yau kake ja da shi, mai irin isan nan a yau kake ja da shi, mai irin kyautan nan a yau kake ja da shi, mai irin asalin nan a yau kake ja da shi, mai irin kyawun nan a yau kake ja da shi, mai irin nasaban nan a yau kake ja da shi, mai irin haƙurin nan a yau kake ja da shi, mai hasken nan ma wai a yau kake ja da shi, mai alfarman nan wai a yau kake ja da shi, mai nasaran nan a yau kake wai ja da shi, wanda Allah ya ba kyauta a yau kake ja da shi, wanda Allah ya ba ceto a yau kake ja da shi, wanda Allah ya ba kyau a yau kake ja da shi, wanda baya inuwa a yau wai kake ja da shi, wanda baya datti a yau kake ja da shi, wanda baya tawaya a yau kake ja da shi, mai birnin makan nan a yau kake ja da shi, mai madinan nan a yau wai kake ja da shi, mai tausayin nan a yau wai kake ja da shi, mai sassaucin nan a yau wai kake ja da shi, mai sahaban nan a yau wai kake ja da shi, wanda Allah yake so wai a yau kake ja da shi, wanda Allah ya ba komai a yau kake ja da shi.
Duk mai san annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Wallahi na ce ba za ku iya da manzo ba, Allah ne yake tsare manzon Allah shugaba. Mai zuwa Isra'i da Mi'iraji shugaba, ya wanda kullum farfes ne ɗaha dai shugaba. Mai zuwa gun Allah babu hijabi ɗaha ja gaba, mai kyan asali manzon Allah mai kyawun haiba. Isar manzon mu na ce ba za ta ƙare ba, annabi ba shi da aibu ‘yan uwa mi gaba.
Duk mai san annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Kai da kake ja da annabi mai amfani ka, alfarmasa kake ci kuma da mai maka. Manzon Allah shi ne mai ƙadarin laulaka, ni ne mai san ka da wallahi na bi ka.
Allah mai yau da gobe kai ne kai yo annabi na, duk mai san annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.
Bahari na fage ni ne mai ƙaunar na na Fadima, in ka zo ofishin Galadi ma a nan na kyama, ko ka zo layin Bashir tashi a nan na kyama. Allah na gode ma da ka ban damar ka kuma. Allah mai yau da gobe kai ne kai yau annabi na, duk mai san annabi wallahi ba zai mai kishiya ba.